Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kiran sallar la'asar ya tada kowa muka miƙe. Wanka na sake wa Khadija sannan na goge jikina da ruwan zafi sannan na zo na saka mata kayanta wanda Papa ya saya mata. Ina cikin saka mata sai ga Maman Trap cikin mutuntawa na gaishe ta. Lafiya lau. Ko za ki fito? Kowa na falo kin ƙunshe kanki a cikin nan. Zai haifar miki da matsala. Gyaɗa kai ne tare da saba Khadija a kafaɗa na fito a hankali ina raɓewa jikin bango. Zuba min ido suka yi ganin har yanzu na ƙi sabo da kowa sai Laila. Ban san me Papa ya ce musu cikin harshen Turanci ba, na ga sun dokar da kansu. Cikin siririyar murya na ce sannunku da hutawa yauwa Alisha. Ba ni matata na ganta. Hajiya Abida da ke da Salwa sai dai ku yi haƙuri ni dai na yi mata. Wata matar wacce kanta babu gashi kwandila matar ƙadangare dai ko? In ji Maman Turab. Marmashi Maman Laila ta yi don ba ta cika son magana ba. Ta ce ni ba na kishi da raguwar mata don tun da muka zo banda barci babu abin da take yi. Ta ma sha mama, kaina a ƙasa na gyaɗa musu yadda suke jan jariri ya sa ni jin wani farin ciki a raina. Yana fama da warware ƙullin da aka mishi a gurin shugaban ƙasa da taimakon sirikin shi Alhaji Abdulmutallib. Malam Babba ya kira shi yake faɗa mishi sace innar Alishba. Idan suna tare kar ya faɗa mata kuma kar ya kawo ta don ba su san halin da za ta shiga ba. Idan hankalin Majid ya yi dubu ya tashi, katse kiran ya shiga neman Rakat, abin takaici wayar ba ta shiga. Haka ya haƙura har ya bar ofis ɗin shugaban ƙasa. A yanzu muna neman wata guda da zuwa Saudiya duk wani mutuntawa da karramawa na gani a gurin bayin Allah nan. A yanzu haka muna zaune da su ne a falon Papa yake faɗa musu ai Yumma da Abu Turab za su zo next week. Ihun su Laila suka yi na zuwan Yumna, amma Abu Turab kuwa cewa suke Allah ya sa ƙungiyarsu ta riƙe shi, dan yana zuwa to ta ƙare musu. Ba sa isa gwaninta ba ko burgewa ba yanzu zai shiga masifa da bala'i. Yadda Ashniya take masifa har da kukanta ya sa ni dariya har ina ƙyalƙyalawa duk suka zuba min ido. Wannan shine karon farko da na yi dariya ɗan murmushi kawai nake musu. Jin falon na yayi tsit ya sa ni ɗago kaina ƙwalla ne ya shiga min fuska na ce musu Alishba shine sunan da mahaifiyata take kirana da shi. ‘Yan garin Gayan kuma suna sawwaƙa wa kansu da kirana shi ba. Ban san wace ce ni ba don na taso hannun mahaukaciyar uwa ce. Abin da na sani shine an tsinci innata da goyona ne. Share ƙwalla ne sannan na ce a duk lokacin da aka tambayi innata meye sunanta za ta ce Khadija. Idan aka tambayi sunana za ta ce Alish ba haka duk faɗin garin bani da ƙawa sama da Muna sai Lauriya. Rayuwata ta faɗa garari ne sakamakon waɗannan ma'auratan Majid da Ragad yanzu za ku ji cikakken abin da ya faru. Kowace cuta tana da magani amma cutar da Majid ya min ba ta da magani. Duk da ni ba kowa ba ce amma na san da wuya na samu wanda zai iya rama min. Saboda sun amfani da rashin wayewata sun min kisan mummuƙe. Ba zan taɓa samun yarda da aminci a gurin wanda zai zame min gata ba saboda tun ina ‘yar ƙaramata na mallaki ‘yar kaina. Ta yaya zan iya fuskantar rayuwar gaba? Sannan meye matsayin Khadija a addinance? Ban san ta yaya idanuna suka rufe ba amma ga kaɗan daga cikin labarina. Ta yiwu ku gano inda na yi kuskure. Good morning love. Sake jan bargon ta yi tsaye yake riƙe da mug ɗin kofi ya ƙura wa ɗakin ido. Komai na nan zaune da gindinsa handbag a yashe takalminta ƙirar kamfanin Alado yana can a gefe. Sai fan da bra irin mai soson nan shi ma na can gefe ga kayan da ta cire tun na shekaran jiya na zaune a gurin. Duk da yau ranar farin ciki ne ba zai so su raba hali ba. Ajiye mata mug ɗin yayi ya shiga tsince kayan ya zuba su a basket ɗin kayan wanki wanda yake cikin toilet ɗinta. Ban ɗaki ya shiga sannan ya fito yana buga mata filo firgigit ta farka gashin ta hautsu na baki ɗaya. Miƙa mata mug yayi yana ɗaura agogon shi idanun shi akan ta ya ce love. Kin ga lokaci na tafiya kuma kin ce yau Hamma Ahidjo zai kawo ziyarar bazata ofishinku. Ga anjima za ki gurin show da.
Da Bliko suka ɗauki nauyi na tallar da zaki wa kamfaninsu. Ga kuma maganar mu na jiya, please love, ki bar wannan ya zama na ƙarshe. Wani mugun kallo ta watsa mishi cike da isa tare da wani mugun iko da take ji na yawo a kanta. Taɓe bakinta ta bayan ta ajiye mug ɗin, miƙewa ta yi tare da hamma sannan ta zuro ƙafar ta ƙasa. A nan za ka tantance ita ɗin wace iri ce. Wankan tarwaɗa ce sannan tana da tsayi ɗan dan da kaɗan Majid ya fi ta tsayi. Ga ta lange-lange ko na ce siriri ma'abociyar kyau don tana da wani irin kyau mai fusgar zuciyar mutane. Gashinta ya sauka har gadon bayanta, idanunta kuwa madaidaita ne, sai bakinta mai ɗan faɗi kamar na Rahama Sadau. Hancinta siriri ne kamar yadda jikinta yake. Ragad Almustapha Hammani. Banɗaki ta shige banɗakin ta bar shi Banɗakin ta shige ta bar shi tsaye a gurin. Fita ya jikin shi a mace, tun jiya yake binta ta fasa ƙudurinta na zub da cikin jikinta wanda shine karo na huɗu. Duk da ya san hakan ba zai samu ba. Haka ya isa gurin motar shi yayin da masu kula da lafiyar shi suka tada motarsa, shi kuma direban shi ya buɗe masa ƙofa. Yana shiga sannan direban ya rufe ƙofar, shi ma ya shiga mazaunin shi. A lokaci guda ya juya motar tare da nausa motar bakin gate ɗin gidan. Abdulmajid Nuhu Gayan kenan. Ɗa ga shahararren ɗan kasuwar nan mai kamfanin Nuhu Group, ɗan asalin garin Gayan na jihar Kano. Su huɗu ne a gurin iyayensu, duk mata ne ƙannen shi, shine babba. A da farkon aurensu ƙannen shi suna zuwa gidan shi, amma daga baya suka ɗauke ƙafa ko don matar gidan bata cika sakin fuska ba oho. Iyayen shi suna da matuƙar kirki da mutunci, gashi sun ɗauki kansu daidai da kowa. Matsalar Majid mutum ne mai masifar son farar mace, ko in dai tana da fasali fara kyakkyawa to ba shi da kes. Zai so ta babu ruwan shi. Majid da Ragat sun haɗu ne lokacin bikin 'yar ministan Abuja. Dan lokacin babanta da shi ake damawa a gwamnati dan yana riƙe da muƙamin sakataren shugaban ƙasa. Tunda Majid ya ƙyalla idanun shi ya ga Ragat, hankalin shi ya kanta dan bai da burin da ya wuce ya aure ta. Ragat ita a tsarinta ba ta da ra'ayin aure dan tana cikin kyawawan 'yan matan da suka shiga gasar Miss African, kuma ita ce ake sa tsammanin za ta ci dan ta haɗa duk wani tsarin da ake buƙata. Da Majid ya san inda zai cusa kanshi da bai soma ba, don Ragat Al-Mustapha ya ce ga Hajiya Hilal 'yar ƙasar Chad. Matar hatsabibiya ce ta bugawa a jarida sannan tana shiga hidimar siyasa ana damawa da ita. Asalin Hilal ba ita ce matar Al-Mustapha ba. Akwai matar shi Hindu wacce ta aure shi tun yana tsiyar shi. Tun yana tsiyar shi sanadin auren dole da za a mata a can Chad. Ta gudu gurin kawunta a Kano, a nan ta ga Al-Mustapha, inda ta yi ta mishi tallan kanta yana kaucewa. Hakan ba ƙaramin haukata ta yi ba don lokacin yana samun 'yan canji. Sakamakon haɗuwar shi da wani abokin shi da suka yi jami'a tare, Hamma Ahidjo, wanda ya ja Mustapha kamfanin shi da yake Abuja, don lokacin Hamma Ahidjo yana zaune a garin Yola ne. Murmushi Maman Laila ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri ban katse gidan komi ba. Sai dan jin sunan cousin brother na Hamma Ahidjo, mijin yayata Zuhuriya wacce ta rasu shekaru 14 baya, tare da abincinta, baya tare da abincinta. Kuka ta saki a hankali domin har yanzu tana jin mutuwar ‘yar uwarta a ranta. Haƙuri suka bata sannan ta ce ka yi haƙuri, kar ka damu, ci gaba. Tun da Hajiya Hilal ta ga ba za ta sami Mustapha ba sai ta nemi ƙawarta Suhan wacce take maƙociyarsu ce, ita kuma zaman kanta take da maganar. Miƙewa Suhan ta yi ta ce, idan kina son zama da Almustapha zo mu je. Ba musu suka tafi wani ƙauye gaba da Wudil inda suka samu wani shaiɗani mai kiran kanshi Sa'a. Suna isa ya shiga faɗa masa abin da ya kawo su sannan ya ɗaura da cewa Mustapha ba zai taɓa son ki ba har duniya ta tashi. Sai dai akwai abin da zan miki wanda za ku zauna da shi har abada. Za ki tafi gidan shi ki watsa wa matar shi wannan hodar. Idan ta suma za ki saka mishi wancan ruwan a cikin abincinsa. Daga ranar zai neme ki duk inda kike. Zai so ya kusance ki, kar ki damu, ai shi ne muradin ki, ki amince dan a tare da shi ki je nan da wata 3 ki dawo. Haka suka dawo da ke a Mustapha baya zaman Kano sai duk ƙarshen wata ya dawo. Hutun ƙarshen wata kamar yadda shaiɗanin ya ce haka Hilal ta yi kuwa ta samu kan Mustapha yadda take so, don har tafiya da ita yake Abuja suna sheƙe ayarsu. Ɓullowar ciki wanda ya daidai da cikar ta wata 3, hankali a tashe ta dawo gurin bokan. Ya ce an zo gurin, yanzu za ki mallaki Mustapha.
Sannan matar shi ta gida ta koma baiwarki. Dan matuƙar baki mallake shi ba, ita za ta lalata miki shirinki. Idan kika zauna da ita kuwa, babu wanda zai ga mugun halin da take ciki. Yaran shi maza kuwa za a watsar da su daga zuciyarsu, yadda ba zai taɓa tunawa da su ba. Ga wannan ƙullin, ki ce masa a yi aurenku cikin wannan satin, dan lokacin sa'a ce. Cikin jikinki idan mace ce kar ki yarda ta so namiji, shi ya so ta kamar me. Idan kuma namiji ne shi ma ya samu macen da take son shi. Dan idan aka sami mijin da take so, to Mustapha zai dawo hayyacinsa. Daga nan ya ta girka mata sharuɗa wanda ko ɗaya ta karya to ita ce a ruwa. Tana dawowa ta faɗa wa Mustapha abin da ke faruwa. Take ta nuna ita auren shi za ta yi don ba za ta iya fita da cikin waje ba. Jikin Mustapha na rawa ya amince da buƙatar ta inda aka ɗaura auren ranar Juma'a. Ai kuwa aka ɗaura musu auren. Abin da Hilal ta fara na farko shine sawa aka kai Aaron da Aryan almajiranci. Kafin wata 3 Hindi ta koma Allah sarki. Gashi a lokacin tana goyon Abira. Haka Hilal ta ci gaba da gasa Hindi har ta haifi ‘yarta Ragat. Kusan Hindi ce ta yi bautar Ragat tun da Hilal ta haifi Ragat ta ajiye ƙazamin buri a kanta. Tana yaye Ragat ta samu cikin Ashibiya wacce halinsu ya bambanta tsakaninta da iyayenta. Cikin wannan matsin har Mustapha ya lallaɓa ya ɗirka wa Hindu ciki. Lokacin da Hilal ta sani kamar ta yi hauka, ƙarshe ta saka idanu a kan Hindun har ta haihu inda ta sami ‘yarta mace aka saka mata Raksha. Tana ganin Hindu ta haihu ta amso magani ta zuba wa Hindu wanda ya sa ta zub da jini kamar za ta mutu. Daga ƙarshe suka je asibiti aka ce mahaifarta ba za ta kuma ɗaukar ciki ba. Ta yi kuka sosai da haka ta ce ta fasa auren. Don iya yi Hilal ce ta sa Mustapha a gaba ya dawo da Hindu. Haka zamansu ya ci gaba har Hilal ta kuma samun ciki ta haifi namiji aka sa mishi Baihaq. Ci gaban da Mustapha ya samu a sanadin kamfanin Ahija ba a magana, don haka ya kwaso iyalin shi daga Kano suka ci gaba da zama a garin Abuja. Ganin ta kai mishi ya sa shi faɗawa harkar siyasa inda ya fara da ɗan majalisar jiha har ya girma inda ya riƙe muƙamai da dama har da minista. Kafin aka ba shi sakataren gwamnati. Burin da Hajiya Hilal ta ɗaura a kan Ragat da kuma nuna mata ita ɗin mai sa'a ce baya faɗuwa domin ta kai tun Ragat na da 16 years take wa mate ɗinta barazana za ta sa a kashe mata mutum idan ya yi first position. Malamai kuwa da ta saka aka karya musu hannu babu iyaka. Tun daga sakandare ta fara, tana shiga jami'a abin ya fi muni domin kuwa a shekarar aka fara fidda kyawawa kuma sai kana aji biyu zuwa sama. Da ta je cika fom ɗin matar da take badawa ta ce ba za ta bata ba saboda tana aji ɗaya ne. Ita kuma ta ce sai ta bata. Ƙarshe dai har ta yi wa matar rashin kunya inda ta ce ki bani na ciki ko kuma gobe a yi babu ki. Ita kuma matar ta mare ta tana cewa idan kin isa a yi babu ni ɗin. Abin ya ba wa Ragat haushi, bata damu ba ta bar gurin. Ko da aka tashi matar tana hanyar komawa ta gida, babbar motar ɗiban yashi ta bi ta kan mashin ɗin matar tare da mai mashin ɗin. Haka matar ta mutu. Kuma aka rufe babinta don abokan aikinta sun yi zanga-zanga akan suna da tabbaci da sa hannun Ragat. Uwarta ta sa aka bi jagoran zanga-zanga aka mishi wanka da kuɗi. Ƙarshe ya fito yana ba wa Ragat haƙuri. Ko da aka kawo wata gurin ita halinsu ya zo ɗaya da Ragat, don haka ita ta cike mata fom ɗin ma sannan ta shiga gasa wacce take riƙe da kambu. Ragat ta sa aka kira. Ganin kyan yarinyar Ragat ta ce gaskiya kina da kyau, shin da ki zama abin gudu a cikin mutane da kuma ki zauna da halittar ki haka wanne kika fi so? Idan baki manta ba last week Madam Blessing ta mutu, to ke kam ai sai dai na lalata wannan kyan naki. Idan ya miki fa za ki iya cire kanki a gasar, idan kuma kina ganin wasa ne shikenan. Yarinyar bata ji ta fita a cikin gasar ba sannan Ragat bata kuma bi ta kanta ba sai ta sa aka kira mata sauran 'yan matan ta musu barazana aiko aka sami 'yar zafin kai irinta. Ta ce baki isa ba. Yaushe kika shigo jami'ar da zaki nuna mana yatsa? Kamar yadda kika cika fom haka mu ma muka cike fom kuma sai mun yi dan baki. Murmushi Ragat ta yi sannan ta ce za ku iya tashi. Haka suka tafi suna ƙananun magana tare da zaginta. Washe gari sai ga labari ya karaɗe makarantar an watsa wa Doris ruwan batir a fuska. Da sauran duk suka zo suka bata haƙuri tare da cewa sun amince ta yi yadda take so. Idan ka ga dariyar Ragat ta yi mugun abu. Tun daga wannan matakin ta fara har ta gama jami'a wanda shi ma sayan takardun ta musamman ta samu shiga irin fita gasar kyau ko na kwalliya. Daga nan kamfanin Hamma Ahija ya ɗauke ta tana musu tallar kayansu.
Haka ma jirgin saman shi na kasuwanci ita ke musu talla. Ragat ta yi masoya sosai, musamman idan za ta shiga gasa. In ta bi ta bi bata samu ba, sai ta sadaukar da jikinta, gashi tana samun kuɗi na fitar hankali. A lokacin da ta shiga gasar African Queen da wata 'yar Morocco suka gabza kamar ba za ta kai labari ba. Ƙarshe ranar fitar ƙarshe aka samu gawar yarinyar a banɗakinta cikin ruwan wanka, kuma an samu shaidu sun tabbatar da cewa Ragat ce ta yi mata barazanar za ta kashe ta. Sai gashi an samu gawarta, da ƙyar Allah ya fidda ita a cikin kes ɗin, amma dan kisa ita ce ta sa aka danne yarinyar cikin ruwa har ta bar numfashi. Sai aka bar kes ɗin da cewa ai yarinyar ta yi shaye-shaye ne ta faɗa cikin ruwa, shi ne ta mutu. Abubuwan da Ragat ta yi suna da yawa. Haɗuwarsu da Majid, ita ba ta son shi saboda bai kai attajirin da ta yi mu'amala da su ba. In fact ma a ofishin babanta yake aiki. Duk da iyayen shi suna da kuɗi, ita ba ta ganin zai kashe mata kuɗi. Wane kashe kuɗi bayan ta fi shi masifar kuɗi, don a ɓoye tana harka da manyan mutane da kuma manyan mata. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.